Dariya abun yake ba mu, domin in san dai abun da ake faɗa ba haka ba ne. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, akwai takaici na cewa mutane suna son jin labarin bogi ko kuma labari mara kyau. Shugaban ƙasa kamar kowane mutum, kamar ni da kai, ɗan adam ne, zai iya rashin lafiya, zai iya mutuwa. Kuma ita ciwo ko mutuwa duk ba a tsufa suke ba, ba a ita kuma mutuwa ba a jinya take ba. Mai lafiya yanzun nan in Allah ya ga dama sai ya karɓi abin shi. Sannan kuma mara lafiya sai Allah ya tayar da shi.
To jama'a, barka ku da warhaka, muna tare da Abdulaziz Abdulaziz, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai. Shin Malam Abdulaziz, yaushe ne za a ga shugaba Tinubu ya fito bainar jama'a, musamman la'akari da jita-jitar da ake yi yanzu haka game da lafiyarsa?
Ka ban dariya da kace yaushe za a gan shi a bainar jama'a. Ai ko da daddaren nan akwai waɗanda sun gan shi, kuma akwai hoto ba da ko in ce hotuna da suke yawo na wasu wato shugabanni na jam'iyyar APC da suka yi mitin da shi a daren yau ɗin nan a Abuja. Kuma ko jiya akwai waɗanda suka gan shi, a ɗan majalisa daga Kano Abdulmumin Jibril da ya je sun yi mitin na kusan awa 2 da shi. To duk waɗannan jita-jita ce wadda ba ta ma da hujja, ba ta da ban san ma wato me zai kawo waɗannan jita-jita ba, don babu wani abu mutumin da ba wai an yi kwana da kwanaki ba a gan shi ba ko kuma ba a ji ɗuriyarsa ba, balle a ce. A cikin satin nan kaɗai ko daga wannan sati, daga cikin kwanakin ɗin da ake ta waɗannan surutan, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru waɗanda shi shugaban ƙasa ya gana da mutane daban-daban, wasu kuma ba dukkansu ba yake sun fito fili, amma ko waɗanda sun fito fili, misali shugabar hukumar fensho ta PenCom da mitin da shi, kuma ga wannan da na baka misali guda biyu na baya-bayan nan, har da ma wanda ya faru a cikin wannan dare na Talata da muke ciki.
Zuwa yaushe ne za a bar 'yan jarida na fadar shugaban ƙasa su nuna wa jama'a bidiyon Tinubun?
Shi ne nake gaya maka, ko yanzu ma akwai hoto yau da daddaren nan na mitin da ya yi. So ba kowane mitin ba ne ake barin 'yan jarida a yi su shiga. Akwai mitin ɗin da yake private, akwai mitin da yake na abun nan, amma kada mutane su damu, daga nan zuwa gobe zaka ba zan ce komai ba, amma dai komai zai bayyana zuwa gobe, waɗanda ma suke da wasu maganganu ko wani tunani za su gani.
Fadar shugaban ƙasa, idan kuka ji ana yaɗa halin da shugaba Tinubu ke ciki, ya kuke ji ne?
A ya muke ji kuwa? Ba wanda muke ji bai wuce takaicin yadda labaran bogi suke ƙoƙarin su zama su kaka gida suna mana katutu ba. Domin na ɗaya dai mu dai dariya, kamar yadda ɗazu na yake a social media, dariya abun yake ba mu, domin in san dai abun da ake faɗa ba haka ba ne. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, akwai takaici na cewa mutane suna son jin labarin bogi ko kuma labari mara kyau. Amma babu wata abun fargaba ko kuma wani abu rashin jin daɗi. Domin na ɗaya dai shugaban ƙasa kamar kowane mutum, kamar ni da kai, ɗan adam ne, zai iya rashin lafiya, zai iya mutuwa. Kuma ita ciwo ko mutuwa duk ba a tsufa suke ba, ba a ita kuma mutuwa ba a jinya take ba. Mai lafiya yanzun nan in Allah ya ga dama sai ya karɓi abin shi. Sannan kuma mara lafiya sai Allah ya tayar da shi. Kuma kamar yadda 'yan kwanakin nan na tuna musamman waɗanda suka riƙa murnar rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, malamai da sauran mutane masu hankali sun ta jan hankali akan cewa mutuwa fa ba wai hukumar ko a ce hukuncin Ubangiji ba ne, saboda in wani hukunci ne na raba na rashin daidai ya sa mutum zai mutu, so da wasu kenan ba za su mutu ba. So mutuwa tana kan kowa, mutuwa ce kuma lokacin ta yi, ba zancen tsufa, ba zancen shugabanci, ba zancen rashin lafiya, lokaci ne kawai.
To menene saƙonku ga mutanen da ke murna da jita-jitar da ake yaɗawa da kuma mutanen da labarin ke sanya musu fargaba?
To na farko dai shine masoya da kuma sauran 'yan ƙasa su sani cewa ba abin da ya samu shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yana nan a ƙalau, kamar kowane ma'aikaci ko kowane ɗan adam. Jiki zai iya mutum nauyi ko kasala ko kuma wani abu saboda gajiya ta yau da kullum.
Mutum ya yi aiki daga gida, balle ma tun a 'yan shekarun nan da bayan COVID-19, kusan work from home, wato aiki daga gida, ya zama kusan ruwan dare a duk duniya. Shugaban ƙasa yana ganin mutane, yana kuma ayyukansa na yau da kullum, tun da kaga ko a kwanaki kusan 3 ko 4 nan, tun daga ranar Litinin, kusan kullum sai kaga sabon approval ya fito na sa hannu akan wani abu, ko in ce tun daga makon jiya ɗin ma akwai dokar inshora da ya sa wa hannu, akwai appointment da aka yi na shugabannin hukumomi da kuma naɗe-naɗe daban-daban, waɗanda duka ba wai an yi su ba ne kawai daga abubuwa ne da shugaban ƙasa ya aiki a kai sannan aka yi aka aiwatar.
To a ƙarshe jama'a suna cewa sun kwana biyu ba su ga shugabansu ba. Me zai hana ku jami'ansa na yaɗa labarai ku ba shi shawara ya fito ya yi wa ƙasa jawabi domin kwantar da hankalinsu?
Ba za ka hana mai ruɗu yin ruɗinsa ba, kamar yadda na ce maka, ai ga abubuwa da ba dama da na zayyana maka, ban san ko baka saurare ni da kyau ba. Zama da mitin mitin da ya yi da mutane daban-daban da kuma ayyuka na yau da kullum da yake tafiyar da su, a ba wani abun fargaba ko wani jiya ko kaɗan babu.
To Malam Abdulaziz Abdulaziz, muna godiya.
To madalla.
DW Hausa Hausa Hausa.